Zai riƙa jawo mai wato ainihin saboda me wato wasu suna kallon sa sun ce gaskiya ba wanda ya kamata. Muna cikin mamaki saboda abin da ya shafi
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
'Yan ƙasar ku nan. Ka gyara, ka ga cewar me Imam zai yi bayan ya bayyana shine ya kafa daula ta gaskiya, ya ƙwato wa mazlumi haƙƙinsa da gurin azzalimi, ya tabbatar da gaskiya da adalci da riƙon amana. Kai ma ka yi sa'ayi wajen wannan abu a lokacin da Imam yake gari. Kuma sannan dama za ka riƙa yin wato wajen kana kuma neman taimako ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala kuma wato an ka san kai wannan abin mai wato an abu ne wanda yake mai wahala a gare ka, amma kuma da Allah ta'ala ya taimake ka.
يا أهل بيت رسول الله حبكم فرض من الله في القرآن أنزل، كفاكم عظيم القدر أنكم من لم يصلي عليكم لا صلاة له. صلوا على محمد وآل محمد.
Shin zai yi kyau mu ɗan ambaci wani abu game da wannan, sannan sai kuma mu dire ga abubuwan da ya shafi darussa. Wannan darussa kowa zai iya yin bayani a kansu, ga su nan muna ta gani. Waƙi'an Zaria kyakkyawan misali wanda ya zama na cewa wato kowannen mu zai iya ta ba da wasu abubuwa, amma mun baro abubuwa a baya wanda ya kamata a ɗan tsikare su kaɗan, duk da babu lokaci insha Allah. Na farko, kamar yadda muka sani cewa jagora Sayyid Zakzaki ya zama.
Sabunta bai'a a gare shi ya hau kanmu mu gane haka. Ko masu inkarin gaiba, na fahimci kun ci kawuka. Shaiɗan ya rayu tsayin loto, sai Imamu ne za ku shakka. Sai mai jawabi na biyun ga Shehu Yakubu Garba, gaishe ka. Shi ya zo ya ƙara bayanansa akan Imamu kogin albarka.